Malaman magoya bayan Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara sun kira taro na manema labarai ne a Kaduna domin kira ga gwamnatin jihar Kano da ta gaggauta buɗe makarantu na karantarwa na Sheikh Abdul Jabbar da gwamnatin ta rufe tare da masallacinsa, a bisa zargi da suka bayyana cewa ba shi da tushe balle makama. Ɗaya daga cikin malaman da suka halarci wannan taro na manema labarai ya yi ƙarin bayani.
A sunana Imam Muhammad Rabi'u Zakariya, sannan kuma publicity secretary na wannan ƙungiyar ɗalibai na Mujamma'u Ashabul Kahfi war Raqim ta Najeriya. Duniya ta san Dr. Sheikh Malam Abdul Jabbar, Sheikh Malam Nasiru Kabara, ta san babu dare ba rana, kullum takwabinsa a hannu yake wajen kai hari ga magauta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma aka wayi gari wasu malamai su kuma suka zayar da takwabi kansa, suka yi masa sharri akan wai ya taɓa annabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da zai baka tausayi, nake kiran al'umma. Wannan fa da sunan malinta aka iya maka shar, aka iya wa malami sharri. Karatuttukan nan duk suna nan, wanda a kaf a addinin musulunci babu inda aka ce in wani malami yayi ba daidai ba a mai sharri. Sha aka yi hatu burhanakum in kuntum sadiq, ku zauna da shi. Amma malaman nan duka suka gaza, aka zo suka koma suka yi sharri, suka nemi ma a zama babu ransa. To idan addini ya koma haka, ai ya koma wasan yara, ba addini ne na manzon Allah kuma aka koma kan shi.
Malaman waɗanda ke kukan irin yadda aka sanya Sheikh Abdul Jabbar a gaba na kuma kokawa a bisa wata ɗariƙa a Najeriya wacce suka ce ba ta yi wa sauran musulmi adalci a ƙasar.
Kiran da muke ƙara yi a nan, musamman yadda ƙungiyar Izala take gudanar da harkokin addini a Najeriya, mu ba mu yarda da shi ba, mu gamsu ba. Saboda me? Tana barazana ga dukkan wani ɓangare da ba Izala yake. Ya kamata manya su sani da mahukunta su san wannan. Duka bai yiwuwa tun da ku ba annabawa ba ne, ai ko ku aka yi akan kun shirya da kowa. Annabawa ma ba duka suka bi su ba, aka bi su ba. Amma ƙungiyar Izala duk motsin da take yi yanzu, da ta ji wani malami muryar shi ta ɗaga, za ku ga suna kewaye kewaye suna neman a ba su ɗauki don su karya shi. So muna jan hankali, muna ƙara kira ga dukkan al'ummar wannan ƙasa da kuma mahukuntan wannan ƙasa. Wallahi wallahi, tafiyar da Izala take yi da sauran musulman Najeriya babu adalci a cikin shi. Babu adalci. In suna jin suna addini tsaftace, su wankakki ne, ai Allah ba haka ya ce. Cewa yayi wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu liman ittaqa. Kar ku tsarkake kawunan ku, ni na san mai tsoro na daga cikin ku. Me dalilin da zaka zo ka zagi dan Qur'ani ne dan wuta ne, a dan Izala dan dariqa Qadiriyya ne dan wuta ne, a dan Shi'a ne dan wuta ne, dan Tijjaniya ne dan wuta ne? Wannan su kaɗai aka samu ba su yarda da addinin kowa ba a Najeriya. To wahayi ake musu? Littattafan da ake muke sayowa kasuwa mu karanta, shi suke sayowa su karanta. To sai a ce dole fahimtar su sai an bi ta duk Najeriya. Wannan muna gaya wa al'ummar duniya su sani, ba mu gamsu da yadda Izala ke gudanar da harkokin addini ba tsakaninta da sauran musulmai.
A yanzu dai waɗannan malamai magoya baya na Sheikh Abdul Jabbar na kira ga hukumomi a Kano da su shirya wani abu da zai maye gurbin muƙabalar da aka soke tsakanin Sheikh Abdul Jabbar da sauran malamai.
Muna kira gwamnati ta taimaka, in malaman nan ba za su yi muƙabala ba, dan Allah a taimaka a yi mubahala. Duk wanda ya yadda Sheikh Malam Abdul Jabbar annabi ya bata, ya zo ya rantsi. Annabi ya taɓa yin haka da kafirai. Haka ne? To ashe ko malaman nan in kan gaskiya suke, in Malam Abdul Jabbar ya ce ba zai yi muƙabala ba, su ce a kira shi a yi mubahala. Tunda su ba su ce ba, mu mun ce in ba za su yi muƙabala ba, a zo a yi mubahala.
Nura Muhammad Ringim, Taskar Vision, daga Kaduna a Najeriya.